Fiye da shekara 10 kenan da gwamnatin Ghana ta sanya hannu a dokar inganta rayuwar masu fama da nakasa. Sai dai har zuwa wannan lokaci masu fama da nakasa a ƙasar ba sa ganin tasirin wannan doka. Da dama daga cikin masu fama da nakasa suna cikin mawuyacin hali sakamakon dakatar da sana'arsu ta karɓar harajin hayar mota, wacce suka shafe shekaru suna dogaro da ita. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Tun lokacin da gwamnatin Ghana ta dakatar da tsarin karɓar harajin hanyar mota shekaru 2 da suka wuce, Faustina Ofori mai fama da nakasa ta rasa sana'ar yi. Hakan ya kawo mata babban ƙalubale wajen ilmantar da 'ya'yanta da ma tafiyar da rayuwarta gabaki ɗaya.
Asetena mu ayɛ den paa.
Tun lokacin da gwamnati ya dakatar da sana'armu ta karɓar harajin titi, na shiga cikin matsala sosai. 'Ya'yana ba sa iya zuwa makaranta. Muna roƙon gwamnati da ya tausaya mana sabida mu masu fama da nakasa muna shan wahala sosai tukuna mu samu sana'a a ƙasar.
Ɛyɛ den sɛ wobɛkɔ obi adwuma mu a ɔbɛfa wo.
A shekarar 2006, gwamnatin Ghana ta sanya hannu a kan dokar inganta rayuwar masu fama da nakasa. Dokar ta tanadi samarwa masu fama da nakasa ayyukan yi a ma'aikatu na gwamnati, sannan kamfanoni masu zaman kansu da suka ɗauki masu nakasa aiki za su samu rangwame na haraji da suke biya.
Ɛhaw a yɛface no.
Mun san cewa matsalolin da muke fuskanta za su ragu, amma karuwa suke ta yi yau da kullum.
Yɛnim sɛ ɛberɛ ano berɛ ano nka ɛbɛba fam, but ɛkɔ soro. Ɛhaw no ɛreba mmɔho mmɔho ɛsiane sɛ
An samar da dokar inganta rayuwar masu fama da nakasa a shekarar 2006 wadda zai ba mu damar aikin gwamnati da mu'amala da jama'a, amma kuwa har ila yau matsalolin karuwa suke ta yi.
yɛn a yɛwɔ Ghana ha koraa yɛnhunu ano. Kyerɛ sɛ berɛ biara bɛte wei group wei sɛ yɛyɛ empowerment, wei sɛ kyerɛ sɛ yɛnhu.
An shafe fiye da shekara 10 kenan tun lokacin da dokan ya buƙaci da duk wuraren da ake taruwar jama'a a samar mana da hanyarmu domin mu ringa kai da kawowa, amma har ila yau hakan bai tabbata ba.
But na nka yɛ feel sɛ persons with disability no, ka yɛ so yɛwɔ right in our own way a yɛbɛtumi alive decent life sɛdeɛ other persons no live.
Ita sana'ar da gwamnati ya samar ma wasu mambobinmu ya dakatar da shi, a don haka wasu daga cikinmu suna mutuwa sakamakon rashin sana'a.
But it's not so. Ama nneɛma bebree ayɛ limited to.
Masu fafatukan kare hakkokin bil'adama na ganin rashin inganta rayuwar masu fama da nakasa zai sanya su komawa bakin titi domin yin barace-barace.
Ya bar rayuwarsu ya kara tabarbarewa. Da yawansu kusan sun koma su za su koma su yi bara. Kan to da ya sa da yawan sun samu dama sun taimaka ma iyalinsu, iyalin sun samu sana'a, sun yi sun je su da makamancinsu. Shi muna ganin kamar janye wanga abun ga ya kawo musu matsaloli da yawa da ya kamata gwamnati ya duba ya komo da shi ko ya musanya musu wani aikin da ya kamata ya musanya musu.
Jami'an gwamnati dai sun ce ba an dakatar da karɓan harajin hanyar mota ɗin ne don jefa rayuwar masu fama da nakasa cikin mawuyacin hali ba.
In dai za komo da shi suno za a duba. Don she ka gani su wayannan mutane da aka yadda da su, aka yadda da imaninsu, aka yadda kuma da hakkinsu. Shi yasa kowane lokacin zai komo irin yaddan da gwamnati ya yadda da su wannan da farko aka sa aikin na hannunsu, su za kuma sa aikin na hannunsu, amma ba an manta da su ba ne. Abinda muke roko ne, muna roko su yi hankuri kadan saboda inda suke ci kenan. Mun san da zaman wannan abu, kuma muna fata mu yi inda za a yi irin wannan abu kuma ya komo su kuma samu aikinsu suna yi.
Hamza Adam, taskar VOA daga Kumasi, Ghana.